To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suka faru a fim ɗin Gidan Sarauta bisa yadda Bello ya nuna gazawarsa ga mahaifinsa. Hakan ne isa mahaifinsa isa aka masa waɗannan abubuwan. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Mahaifin Bello wato sarki ya umarci Bello ya saki Bintu. Hakan ne ya sa yi wa Bintu saki ɗaya bisa yadda ko zai samu ko mahaifin nasa zai samu sauƙi da rangwame da yake fama da rashin lafiya.
Bello ya ɗan so ɗan yi gardama ko yaya ne bisa yadda ya nuna wa mahaifin nasa iya son Bintu, kuma yake cewa Bintu bai game iya raba shi da Bintu ba. Yunƙurin da yake shirin tafiya gudu ya bar shi kuma ya bar mahaifiyarsa, hakan ne isa mahaifin nasa ya sauwaƙe masa wannan wahala, ya ce tunda wahala ce ma bari in sauwaƙe ma ita. Kun ji abubuwan da suka fito daga
Bakin mahaifin nasa bisa yadda yake cewa ya zama dole ya saki Bintu kuma dole ya dawo da Fa'iza. Mu'azzam an soke Bello a muƙaminsa, an ba wa Mu'azzam, bisa Mu'azzam an ba shi Yarima sarki mai jiran gado bisa yadda aka rantsar da Bello masarautar daɓe. Aka an samu ci baya kenan, ba shi ci gaba ya ci baya. An yi masa ne wannan abun ba komai ne yasa aka yi wa Bello wannan abubuwan ba saboda a nuna masa muhimmancin masarauta kuma da darajar masarauta, saboda masarauta ba aba ce mai wasa ba, sannan kuma ba aba ce ta wasa ba, aba ce wacce ta zama dole a kula kuma a san inda aka je kuma a san inda za a je. Hakan ne isa mahaifin Bello ya yanke wannan hukuncin akan Bello. Bello kuma ya kuka ya share hawayensa bisa yadda ake ganin abun kamar akwai munafurci kuma akwai son zuciya kuma akwai 'yan ziga da suka ziga mahaifin nasa ya masa wannan kutse cikin lamarin. Ba kowa ne ya ja kansa ba kuma ba kowa ne ya ja kansa ba face Bello shi ya ja kansa da kansa bisa yadda rashin mahaifin shi ke fama da rashin lafiya, ba kowa ne sila ba face shi. Abokin babansu tsohon gwamna ya fito ya faɗi wasu abubuwa akan Bello, ya ce gaskiya Bello ba daban ya san babansa ba sai ce shi ba ɗan manyan mutane ne ba, sannan kuma da ba don ya san shi ba sai ce baban shi tsintacce ne shi, saboda ya faɗa masa abin da ya ce har abada ba zai iya goge wannan abin a cikin zuciyarsa ba. Wannan ne dalilin da ya sa sarki ya umarci Bello ya je ya same shi har gida ƙafa da ƙafa saboda ya ba shi haƙuri bisa yadda ya aiwatar da kuskure kuma ya masa lamari cikin karan tsaye. Fa'iza ta yi farin ciki bisa yadda ta ji sarki ya ba da goyon baya kuma ba umarni ba shawara ba ce ba, umarni ne yake cewa ya zama dole ya rabu da Bintu kuma dole ya sake ta ko iya ƙauna ko baya so. Hakan ne ya sa yi wa Bintu har saki ɗaya. Bintu kuma ta fashe da kuka, ta faɗi ta suma, an rasa inda an rasa gane kanta kuma an rasa gane gabanta saboda ta ji mutuwar auren kuma tana tabbatar da wannan auren ba wai ta mutu ne ya mutu ne saboda Allah ba, a'a, ya mutu ne kawai saboda.